Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa cikin wannan tashar ta mai albarka. Tabba mai sauraron mu, kamar kullum, kamar yadda aka saba, tabbas a cikin wannan shiri namu ne akwai labaran wasannin ƙwallon ƙafa, musamman sansanin ƙungiyoyi manya-manya, kamar sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Manchester United, Real Madrid, Arsenal, Liverpool da kuma sauransu. Duk a cikin wannan shiri namu ne, mai sauraron mu, ku gyara zama ku buɗe kunnuwanku domin jin ƙarashin wannan labarai namu na yau da wasu labaran ma masu daɗi da suka jibanci harkar ƙwallon ƙafa. Amma kafin nan, mai sauraron mu, abin da muke so da ku kawai shine za ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙarar sauti domin kasancewar ka mutum na farko da zai tsinka shirin mu da zarar mun ɗora. In kuma ka jima cikin wannan tasha, mai sauraron mu, muna fatan za ka yi mana like, kai mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙautawa. Mun gode. Farawa da bismillah, mai sauraron mu. Bari wannan shiri namu na yau ya fara zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal domin jin me ake faruwa ne. Wanda ta tabbata, mai sauraron mu, za mu iya cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana cikin babban ibtila'i. Dalili ko shine, mai sauraron mu, tabbas kowa ya san cewa a kwanakin baya ɗan wasa Martinelli da kuma ɗan wasa Saka sun riga da sun tafi injury. Wanda za mu iya cewa hakan ba ƙaramin taɓa ƙungiyar ba. Duba da yanayin cewa duk da haka tana ƙoƙari, amma fa tabbas fa akwai babban matsala. Mai sauraron mu, tabbas za mu iya cewa al'amura sun sake jagulewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Inda za mu iya cewa Kai Havertz ɗin ma da ake ɗan lallaɓawa ake ɗan toshe wata matsalar, shi ma tafi injury. Gabriel Jesus shi ma tafi injury. Wanda tabba, mai sauraron mu, za mu iya cewa fa hakan fa ba ƙaramar babban matsala ba ce ba. Ya za a yi a ce hakan tana faruwa? Ƙungiya kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wasu na ganin cewa fa kamar fa laifin wannan ƙungiya ne. Tun lokacin da kasuwar wasanni take, ko kuma ce kasuwar cinikayyar 'yan wasa take a wangale, ya kamata a ce ƙungiyar ta riga da ta ɗau mataki. Amma ta tabbata cewa fa yanzu tura ta kai bango, al'amari ya ƙure, lokaci ya riga da ya ƙure, an rufe kakar cinikayyar 'yan wasa. Wanda za mu iya cewa muka sake samun mummunan labari akan batun ɗan wasa Kai Havertz. Ai da tabbata cewa ɗan wasa Kai Havertz ya samu mummunan raunin wanda likitoci har yanzu ma ba su bayyana wai shin ɗan wasan wani actual time ya kamata a ce ya dawo tawagar sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba. Har wata jita-jita take bayyana cewa ɗan wasan ka iya shafe wasu dogon lokuta, wanda ake tunanin cewa zai iya shafe wannan kaka ba tare da ya dawo ba. Amma komai ka iya faruwa. A inda yanzu haka, mai sauran mu, za mu iya cewa zaɓi ɗaya ne rage ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Za ta dogara ne akan 'yan wasan nan guda uku, wanda ya kasance mata dole babu yanda za ta yi, mai sauran mu. Ɗan wasa Nwaneri da kuma ɗan wasa Raheem Sterling sai kuma Trossard, wanda ta tabbata cewa tabbas waɗannan 'yan wasan guda biyu su ne zaɓin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, babu yanda za ta yi. Wanda ta tabbata cewa dole waɗannan zaɓin 'yan wasan guda uku shine zaɓin ta, babu yanda za a yi. Duk da cewa fa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal fa laifinta ne tuntuni. Saboda tuntuni ake ta saba ta juye ta akan batun cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta yi siyayya. Amma shiru, sai ƙungiyar ta taso sai ta fasa. An ce Isak, a'a. An ce Gyökeres, a'a. Yanzu dai gashi dai ta riga da ta faru. Mai faruwa ta riga da ta faru. Duba da yanayin cewa fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal akwai manya-manyan wasanni a gabanta. Amma washin menene ra'ayinku? Shin kuna ganin waɗannan 'yan wasan guda uku za su share ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal hawaye ko kuwa? Bayan na mai sauran mu, bari mu karkata zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Wanda tabbas za mu iya cewa fa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana nan tana sa ido akan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya. Kamar yadda wata jarida ta bayyana, mai sauraron mu. Wata ko ɗan wasa Victor Osimhen, kamar yadda jaridar ta bayyana cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana nan ta ƙarfafa batu akan wannan ɗan wasa. Amma tabbas daga sansanin asalin ƙungiyarsa, bi ma'ana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, ta bayyana cewa tabbas ita ma tana buƙatar wasu daga cikin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Tabɗija. Sai ta Allah jaki a ɗaki. A inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta bayyana cewa tabbas in dai za ta saki wannan ɗan wasa, to tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za a fafata ciniki akan ta dangane da 'yan wasan ta guda biyu. Bi ma'ana ɗan wasa Garnacho da kuma ɗan wasa Rashford, wanda ke zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Wanda za mu iya cewa tabbas wannan lissafi fa ya kasance fa zai iya yin nauyi. Dalili ko shine bujiro wannan tsarabar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta nema a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. To amma ba mu san diya za ta kai ba. Amma a ra'ayinku, mai sauraron mu, shin kuna ganin Manchester United za ta iya yadda dangane da wannan batu na ba da ɗan wasa Garnacho da kuma ɗan wasa Rashford, ko kuma mu ce cinikin waɗannan 'yan wasa zuwa Napoli domin a bata ɗan wasa Victor Osimhen? Ku gaya mana a comment section. Bayan nan, mai sauraron mu, bara mu karkata akalan mu zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea domin tattaunawa akan batun raunin ɗan wasa Jackson. Kamar yadda ɗazu-ɗazun nan Fabrizio Romano ya bayyana a shafinsa.
Ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta iya rasa wannan ɗan wasa har na tsawon sati 6 ko kuma sama da haka sakamakon raunin da ya samu. Wanda ta tabbata cewa kamar yadda lissafi ya bayyana, ɗan wasan zai yi jinyar har ƙarshen match. Tabbas mai sauraron mu, muna taya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea alhini dangane da rashin ɗan wasa Nicolas Jackson sakamakon magana ta rauni fa babu daɗi. Bayan na mai sauraron mu, bayan tattaunawa dangane da batu akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, bari mu karkata akalan mu zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City domin jin wainar da ake toyawa. Mai sauraron mu, Pep Guardiola ta tabbata cewa Pep Guardiola yana nan fa kansa ya ɗau caji. Yana nan yana neman mafita. Yana nan ya kulle kansa yana tunanin wai shin ta ya za a yi ɓullo wannan masifa take tunkaro sa, ko kuma ce masifar da yake ciki. Kowa ya sani, Pep Guardiola ya sani, duniya ta sani, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United yanzu tana cikin ibtila'i. A inda ta tabbata cewa da ana tunanin wai shin laifin 'yan wasa ne yake sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta shiga cikin wannan hali, amma fa ta wani ɓangaren za mu iya cewa a'a, ta wani ɓangaren kuma za a iya cewa i. Dalilin a aka, mai sauraron mu, tabbas za mu iya cewa duba da yanayin siyayyar da Pep Guardiola yi, wanda ta tabbata cewa ya fitar da kuɗaɗe sama da euro miliyan 220 da wani abu domin siyan 'yan wasa guda huɗu, wanda ya kama da ɗan wasa Omar Marmoush da kuma ɗan wasa Khusanov da kuma ɗan wasa Victor Reis, sai kuma biyo bayan ɗan wasa Nico Gonzalez daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Porto, kamar yadda cinikin ya tabbata. Wanda tabbata cewa, mai sauraron mu, tabbas fa wannan matsalar fa akwai wata a ƙasa. An sai wayannan 'yan wasa, amma duk da haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tana cikin wani hali, wanda tabbas za mu iya cewa a yanzu haka Pep Guardiola yana nan ya ƙyallara ido akan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, ɗan asalin ƙasar Germany, bi ma'ana Wirtz, Florian Wirtz. Kamar da yadda lissafi ya bayyana daga manya-manyan jaridu, wanda ta tabbata cewa Pep Guardiola ya bayyana cewa tabbas yanzu babban burinsa shine mallaki wannan ɗan wasa Wirtz, wanda yake ganin cewa in ya mallaki wannan ɗan wasa to tabbas fa matsalarsa ta kau. Shin kuna ganin mallakar Florian Wirtz ga Pep Guardiola za ta iya kasancewa maganin matsalarsa ko kuwa? Duba da yanayin da mai horarwar ya faɗa. Wanda tabbas mai sauraron mu za mu iya cewa a kwanakin baya shugaban tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ya bayyana sha'awarsa ga ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, bi ma'ana ɗan wasa Jude Bellingham, wanda za mu iya cewa fa maganar gaskiya ba mu shiga zuciyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba, amma ya kamata ma a daina wannan zancen. Ta yaya za a yi Real Madrid ta saki wannan ɗan wasa? Amma fa ina ganin fa ba lalle hakan ta faru ba. Bayan nan mai sauraron mu, bari mu duba zuwa dabin da ya gabata na 'yan birni ɗaya, Liverpool da Everton. Mai sauraron mu, ko da baka kalli wannan wasa ba, ka je ka kalli highlightin ka ga me ya faru. Tabba mai sauraron mu, wannan wasa ya bada abin mamaki. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ya aka yi hakan ta faru? Ko dan daman an riga da an saba. Wannan ya kasance tarihi ne ga ƙwallon ƙafa a ƙarƙashin sashen Liverpool. Wanda tabba mai sauran mu za mu iya cewa a wannan wasan da aka gabatar da fa an ce fa ba girin girin ba ce bai. Tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, duk da cewa ta bada tazara a teburin Premier League kuma tana da kwantai, wanda ake tunanin cewa tabbas za ta ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal point 9 idan ta samu nasarar cin wannan wasa. Amma fa sai gashi fa lissafi ya riga da ya canja. Dama masana sun ce kwantai fa na bada matsala. To ta riga da ta faru. A inda ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta yi kunnen doki da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton. Wanda za mu iya cewa tabbas wannan wasa fa har rigima ma fa akai bayan tashi daga wannan wasa. Wanda tabbas za mu iya cewa waƙi a wasan ta faɗa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Dalili ko shine ƙungiyar tabbas ita ce take neman maki domin faɗa babbar tazara ga abokiyar hamayya ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ta sata a gaba. Wanda za mu iya cewa yanzu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tana da maki 57, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana da maki 50. Wanda ta tabbata cewa yanzu fa saura maki 7 tazarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ta Liverpool. Wanda za mu iya cewa tabbas wannan wasa ya kasance ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ita ce ta samu nasarar zira ƙwallon ta tun a minti 11. A inda Liverpool ta farke ta ƙara tsautsayi ya hau ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, a inda ɗan wasa Tarkowski ya ja tawagar wasan ya kasance ya zama draw, bi ma'ana tutu, a minti na 98. Abin mamaki, tabbas wannan wasa fa ya kasance abin mamaki. Shin kuna ganin ya za ta kaya ne? Shin kuna ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool za ta kai labari dangane da wannan matsaloli da ta fara fuskanta ta tuntuɓe? Duk da cewa ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal fa tana nan tana cikin babban matsalar rashin 'yan wasa. Ga kuma Manchester City ba a magana. Amma ta ƙila ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta ci gaba da inda ta tsaya.
Kuma a ce ta ɗora daga inda ta tsaya. Bayan nan, mai sauraron mu, bari mu waiwaye zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kafin mu shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kamar yadda lissafi ya bayyana. A inda ɗazu-ɗazun da muka samu labarin cewa Fabrizio Romano ya wata magana akan ɗan wasa Jonathan Tah. Mai sauraron mu, idan ba za ku manta ba, tabbas a kwanakin baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta nemi ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen wanda kwantiraginsa zai ƙare. Inda za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta mallake shi ne a matsayin free agent, bi ma'ana ɗan wasan kyauta. Wanda za mu iya cewa tabbas zancen fa kamar ya riga da ya lalace. Shiru shiru. Amma ɗazu-ɗazu nan Fabrizio Romano ya wallafa a shafinsa, kamar yadda jaridar Mundo Deportivo ta wallafa. A inda ya bayyana cewa tabbas a yanzu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta waiwayo domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa Jonathan Tah daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, wanda ana nan ana cuku-cukun yadda za a yi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana nan ta kusa cimma yarjejeniya, a inda ya bayyana cewa tabbas a yanzu ba a mataki na ƙarshe ake. Bi ma'ana an kusa cimma yarjejeniyar mallakar wannan ɗan wasa. Tabbas za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za mu taya ta murna domin mallakar wannan ɗan wasa. Sakamakon tabbas fa Jonathan Tah fa ɗan wasa ne mai kyau fa, batu na gaskiya. Bayan na mai sauran mu, bari mu waiwaya zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid domin mu ji wainar da ake toyawa. Kamar yadda lissafi ya bayyana, mai sauraron mu, tabbas za mu tattauna dangane da batutuwa akan wannan ƙungiya. Lissafi na farko, mai sauran mu, kamar yadda rahotanni suka bayyana, ta tabbata cewa ɗan wasa Kylian Mbappe ya ba da shawarar ɗaukar ɗan wasa William Saliba, ɗan wasa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, ɗan asalin ƙasar Faransa. Ok, mun fahimta. Faransa, Faransa, mun fuskanci lissafin. Kamar yadda jaridar Lee Sport ta bayyana, mai sauraron mu, ta tabbata cewa ɗan wasa Kylian Mbappe ya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid shawara akan batun cewa fa tabbas ya kamata a ce sun mallaki ɗan wasa William Saliba, sakamakon shine babban zaɓi ga ƙungiyar, shine abin da ƙungiyar take buƙata. Wanda ta tabbata cewa Fabrizio Romano ne ya wallafa wannan abin a shafinsa. A inda za mu iya cewa tun kafin wannan batu, mai sauraron mu, daman ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana nan ta sa ido domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa, har ta bayyana cewa tabbas top priority signing ɗinta a kaka mai zuwa shine William Saliba. Kamar yadda lissafi ya bayyana, mai sauraron mu, shin ya kuke ganin za ta kaya? Amma fa ta sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, tabbas za mu iya cewa fa ta san da wannan batu a ƙasa. A inda ta bayyana cewa fa Saliba fa ba na siyarwa bane ba. A inda za mu iya cewa tabbas fa akwai babbar ƙura. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid akwai alamun sun nuna fa cewa za ta nuna ƙarfin kuɗi. Wannan shi ma za mu iya cewa ta fannin ɗan wasan kamar alamun yana son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ba mu san dai ya za ta kaya ba, lokaci yana nan za a san yadda za a yi. Shin kuna ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta iya canza shawara, karɓe su lallanta da sallama wannan ɗan wasa ko kuwa? Bayan nan, mai sauraron mu, ta sansanin ɗan wasa Vinicius Jr, idan ba za ku manta ba, a kwanakin baya ɗan samu 'yan takaddama wanda ta kai cewa an miƙa masa kwantiragi, ya bayyana cewa a'a, zai ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kamar da lissafi ya bayyana. Amma wata masaniya ta bayyana cewa fa ba wannan dalilin bane yasa, a inda ake alakanta dalilin akan batun albashi. Idan ba za ku manta ba, ƙungiya daga Saudiya ta kawo masa tayin euro miliyan 200 a duk shekara, bayan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid 15 yake ɗauka, wanda mahukuntan ɗan wasan da kuma shi kanshi suka nemi ƙari, wanda tabbas za mu iya cewa lissafi fa ya canja. Bayan ɗiba albarkar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, har inda ɗan wasan ya samu kyautar man of the match. A inda ɗan wasan ya fito ya bayyana cewa tabbas yana so ya ci gaba da zama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na tsawon shekaru, kuma yana so ya kafa tarihi, kamar yadda ɗan wasan ya bayyana. A inda ya bayyana cewa tabbas wannan matsala da ake yi tattauna a kanta, to tabbas fa za a yi solving ɗinta, kamar yadda ya bayyana. Har ɗan wasan ya ƙara batu akan cewa tabbas dangantakarsa da ɗan wasa Kylian Mbappe dangantaka ce fa mai ƙarfi, wanda mutane suke ganin cewa kamar wani abu na faruwa gefen su kuma a tsakanin su, a inda ya bayyana cewa tabbas ba haka bane ba. Bayan nan, mai sauraron mu, za mu iya cewa tabbas akwai babban kulli a inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tana nan ta ƙwalla fare akan matashin ɗan wasa Rodrigo, wanda za mu iya cewa ta fannin wannan ɗan wasa ya riga da ya bayyana cewa zama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid daram ne, ba batun tashi daga wannan ƙungiya. To mai sauraron mu, ya kuke ganin za ta kaya? Da wannan batu, mai sauraron mu, za mu karkare wannan shirin namu ne yau. Muna fatan in wannan shine farkon zuwan kan tasha, zaka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sauti domin kasancewa ka mutum na farko da zai tsinka shirin mu da zarar mun dora ba tare da ɓata lokaci ba. Mai sauraron mu, in ka jima cikin wannan tasha, muna fatan za ka yi mana like, kai following ɗinmu, kai comment, kai share domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai. Mun gode.